Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Profesa Wole Soyinka ya ce shugaban Amurka Donald Trump yana da halayen kama karya irin na tsohon shugaba Idi Amin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shahararren marubucin Najeriya kuma mai riƙe da lambar yabo ta Nobel, Farfesa Wole Soyinka ya yi magana kan shugaban Amurka Donald Trump. Wole Soyinka ya bayyana shugaban Amurka Donald Trump a matsayin mai mulkin kama karya wadda ya yi kama da tsohon shugaban Uganda Idi Amin. Wole Soyinka mai shekaru 91 ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da BBC, kamar yadda kafar watsa labarai ta wallafa bidiyon a shafinta na Instagram. A cikin hirar, marubucin ya alakanta janye masa biza ta shigar Amurka da irin sassauran matakan da gwamnatin Trump ke ɗaukawa kan batun shige da fice. "Wannan mutumin ƙaramin mai mulkin kama karya ne. Na taɓa faɗa tun kafin ya hau mulki cewa abu na farko da zai yi shine soke katin zama ɗan Amurka na dindindin. A lokacin na ce ba zan jira a kore ni ba, zan tafi da kaina. Wannan shine abin da yake faruwa yanzu," in ji Wole Soyinka. Ya ƙara da cewa bayan Trump ya hau mulki ya samu wasiƙa daga hukumar IRS mai kula da haraji tana mai umurta ta da ya je a binciki harajinsa, lamarin da ya kira abin mamaki mai kama da ramuwar gayya. Wole Soyinka ya bayyana cewa ba shi da matsala da mutanen Amurka, amma ba zai sake zuwa ofishin jakadancin domin neman biza ba. Ya tabbatar da cewa ofishin jakadancin Amurka a Lagos ya aiko masa da wasikar janye biza ɗinsa a ranar 23 ga watan Oktoba na 2025 ba tare da bayyana takamaiman dalili ba. Marubucin littafin ya ce baya tunanin ya yi wani abu da ya saɓawa dokar Amurka, kawai dai ya san wasu ƙananan al'amura sun faru shekaru da dama da suka wuce. A wani martani da jaridan Punch ta samu daga ofishin jakadancin Amurka a Lagos, jami'in hulɗa da jama'a Julie McKay ta bayyana cewa biza ba haki ba ne, gata ne da za a iya janyewa a kowane lokaci. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.